أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Qalu ya laitana nuraddu wa la nukazzibu bi ayati rabbina wa nakuna min al-mu'minin. Allah amaido amaido ma ka maido mu za mu gyara, wallahi ba mu kara, za mu dawo. Allah ya ce walau rudu la adu liman huwa. In ma maido su ko mu irin wannan aikin za su. Saboda haka mutum ya ƙoƙari ya yi aikin da kai ya ce ya dawo. Ko da yake gaskiya kowane ne sai ya ce zai dawo ɗin. Dan mutanen kirki in ya ga aikin kirkin da ya yi da irin ladan da ya samu, sai ya burin dama ya dawo ya sake gyarawa, ya sake ƙarawa. Shi ko mutumin banza in ya aikin banza sai ya burin dama ya dawo ya sake aikin kirki, ya maimaita aikin shi, ma'ana ya gyara aikin shi. Saboda haka dai in an tafi ba a dawo. Da yake cewa haramun ala qaryatin halakana ha annahu la yarji'un, ai la yarji'una, ba su dawo. Wal ma'ana dai
رجوع أهل القرية
a ce ma abuda alƙarya su dawo wadda muka maida, wadda muka halaka ta, wanda yake abin hanawa ne.
أهلكناها ممتنع. وقوله إلى الدنيا
A ce a maido su zuwa duniya,
أي إلى البقاء والمعيشة فيها.
da wanzu cikin duniya, kuma a sake wata rayuwa cikinta.
وقيل إلى الإيمان.
Wani ya ce a'a, wai a maido su sake yin imani, yanzu dai Allah mun gani, mun ga gaskiya yanzu kiri-kiri, mun yadda, to a maido mu, in an maido mu yanzu za mu sake gyara. A'a, ai imani dama ba kirkiri ba ne. Da ka ga kirkiri ai magana ta riga ta kare. Mutum sai ya ji ya ga wuta ya ga gaskiya ne sannan ya dawo ya imani, amma ya san ba imani ba kenan. Ai shi imani baka ga abu ba, alladhina yu'minuna bil ghaibi aka ce innal ladina hum min khashyati rabbihim mushfiquna. To saboda haka mutum ya ƙoƙari ya imani bai ga wuta ba, bai ga aljanna ba, ya yi imani da Allah ya ko manzanni sun gaya mai yadda, amma sai ka gani to ai imani bai zo ba kenan.
يعني أن رجوعهم إلى الإيمان
Abin da ake nufi cewa dawo wasu ya zuwa su yi imani ai abin hanawa ne,
ممتنع بسبب الشقاء عليهم.
dan azaba ta taɗewa ta riga ta gabata gare su.
قال تعالى: ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه.
Allah madaukakin sarki ya ce ai da an maido su ma duniya, sun je lahire, sun ga wuta, sun ga aljanna, sun ga sakamakon, sun ga tashin alkiyama, aka maido su duniya, to in sun dawo ma a gidan jiya za a yi ko ma za su sirki aikin banza. A yanzu nan ba sai a kama mutum ya yi laifi ba, wallahi ban kara, wallahi ban kara, amma kuma gobe sai ka ya kara. Ba mu haka muke nan ba, wani ma zai ce wallahi daga wannan ban kara, in dai an yaye mu shikenan, to ko sai ka ji shi ya sake komawa ko ai haka nan da yake ko bugun shi ake sai ya sake, ko daure shi ake, wani ma sai ya daure shi a gari, kuma da an sako shi ran da aka sako shi ran sai ya sake aikata wannan laifin. Kaga abin bai amfani ba kenan. Hatta idza futihat,
حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون.
hatta dai idza futihat, lokacin da muka buɗo ya juju ko futihat ko futihat bil tashdid wa tahfif, ko ka sauwaka ka ce futihat ko ka ce futihat ya juju wa Majuju, muka buɗo ya juju wa Majuju. Su ya juju wa Majuju wasu halitta ne na Allah wanda can cikin suratul Kahfi an yi magana su. Wa su ya juju wa Majuju min kulli adab yansiluna, suna masu gangarowa ko suna masu gaugawa min kulli adabin daga kowane irin tudu, kamar suna wajen tudu ne suke gangarowa, da an buɗo su kawai sai su ta fitowa. Saboda haka su ya juju ma juju ƙarshen duniya, suna daga alamun ƙarshen duniya wanda Qur'ani ya faɗe su kuma manzon Allah ya tabbatar da su a cikin hadisi. Can cikin suratul Kahfi yana cewa na fara sauran hatta idza balaga, yake cewa ya zulkarnain inna ya juju wa majuj mufsiduna fil ardi fa hal naj'aluka harajan ala an taj'ala bainana wa bainahum sudda qala ma makkani fihi rabbi khair fa adinuni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahum radama atuni zibar al-hadidi hatta idza sawa baina sifaini Lam hatta idza ja'alahu naran qala atuni ufriq alayhi qidran. Sai Allah ya ce fa mastada'u an yazharuhu wa mastada'u lahu naqaba. Saboda haka can da Zulkarnain ya je can ƙarshen duniya wajen bango, sai wani bango mai sirmi mai ƙarfi. An go karatun bara wace kenan wajen cikin Suratul Kahfi. Saboda su Yajuju Majuju wasu halitta ce wadda nan gaba in suka balla wannan bangon za su hito. Ƙarshen duniya yana daga alamun ƙarshen duniya. Duk wani abincin da ɗan adam ya tattala su cinye, su zama suna halaka jama'a, suna kuma an ce duk cikin halittar Allah sun fi yawa. To su ma 'yan adam ne, amma suna da wata sifa wadda take ba irin ta ɗan adam ɗin ba. To har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya yi wani bayani yake cewa ranar kiyama sai Allah ya ce ma Annabi Adamu, to Annabi Adamu, za a hidda rabon wuta, a hidda rabon wuta daga cikin 'ya'yanka. Sai ya ce to me rabon wuta ya Allah, me rabon wuta? Ya ce cikin mutum 1000 to 99 da kwara tara su ne 'yan wuta, ɗayan shi ne ɗan aljanna. To ranar sai hankali mutane ya tashi, sabai hankali sai ya tashi, ya ce wai ku kuna ga zaton cikin ku musulmi, cikin halittar Allah, cikin kafirai ai ku kaɗan ne. Ka gane ko? Ya ce yanzu Yajuju Majuju ma kusan su ne 99 ɗin, ku ne kishi ɗaya. To saboda haka ko dai inda an ce za a hidda ka, sai dai ka hidda ba da kai ba, sannan hankalin ka zai kwanta ko. An ce a wannan rana ne za ka ga mutane sun yi hurhura, daga ana maye saboda hankali ya tashi. Mutum matuƙar bai ga ya tsere ba, shi kaga hankalin shi tashe yake. Wa su Yajuju Majuju ya yi da suna gaggawa min kulli adabi, daga dukkan tudu. Shine yake cewa wa zalika inda qurbi sa'a, da yake cewa su Yajuju Majuju za su fito ne sai gab da tashin alkiyama. Wannan alamomi na tashin alkiyama manzo Allah ya faɗe su ƙwarai da gaske. Wasu malamai ma har littattafai suke masu musamman, suna kawo hadisai, Imam Bukhari da Imam Muslim da sitti sayan din sun kawo su, irin su a Qurtubi ya littafin tazkira ta Qurtubi, ita kawai abin da take bayyanawa alamun tashin alkiyama. Akwai wani malami mai Malam Bakar al-Itisamu, shi ya yi littafin sa al-Itisamu bil kitabi sunna, shi ma dai kawo wannan abubuwa. An mudabakan nan ta injiratul asaliya bima akhbara bihi khairul bariya, ita ma tana magana ne akan haka. Malamai dai sun yi tawali ƙwarai, amma yanzu Allah ya kama wani lokaci saboda sakaci da son duniyar da ake, to duk wasu alaman da suka zo ma na ƙarshen duniya, yanzu akwai wanda ke karatu suna nuna cewa wai ma abubuwan da ƙarya ne, ba zuwa za su yi. Wato ka ƙarshen ta nan gaba ma duniyar ma ta ce ba tashi za ta ba. Su Yajuju Majuju kawai abin da za ka ƙyale saboda nassin Qur'ani ya zo shi. Amma su dujal ɗin nan, su naka ɗin nan, su menene wanda manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ingantattu, to suna nan ko suna cewa duk ƙarya ne, duk ba zuwa za su yi ba. To kaga irin wannan abu yana da haɗari ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske ya kama wai abu da bai dace da hankalinka ba, kawai sai ka ce ba yiwa zai ba. Yanzu duk abu ai abu kai abubuwa da yawa da su dace da hankalin ba. Ko ran da mun yi bayani, yanzu mutan da in aka gaya masu wasu abubuwan da ke faruwa a yanzu, to duk ba su dace da hankali ba. A gane ko? Shehu na cewa ga da cewa ake da Allah kowa ya ɗauko kayan shi ya taso, ya ɗauko kayan shi ya taso a tafi. Ko? In za a yi tafiya ta ake kowa ya hito ya ɗauko kayan shi ya taho ya hito a tafi. Har ko? Yanzu ko sai a ce kowa ya haɗa kayan shi ya zauna ya rage za a tafi. Ka gane ko? Kaga can da dabbobi ne sai a ɗora musu a bisa kaya ko? A ɗora a hau a tafi, a tashi a tafi. To amma yanzu sai a ce kowa ya shiga ya aje kayan shi ya zauna ya riƙe ƙofa a tafi. Kaga abu ne wanda yake akwai ban mamaki. Su mutan da in ka ce musu za a yi haka sai su ga ya za a yi ma haka. Ka gane ko? Mun yi magana nan nan. Da Allah kuna da ruwan sanyi? Ai ba mu da wuta. To me hada ruwan sanyi da wuta? Da Allah kuna da ruwan sanyi nan gidan? Wallahi ba mu da wuta shi yasa. Ka ga wani abu ne duk abin da hankali bai kawowa. A ce lokaci zai zo a biɗi ruwa masu sanyi a ce wuta za ta sauka a ruwa su sanyi. To saboda haka yanzu ma nan duniya Allah ya kawo su abubuwa na ban mamaki waɗanda ga sanan irin abubuwan nan yanzu kawai kamar da yake faɗa na can, mutum ne sanda kayan nan suka zo irin na kalle-kalle. Sai kai bako daga karkara, a kai bako daga karkara ɗan uwanka makaho ne kuma kai kuma kana babban birni kamar irin nan ko Kano ko Abuja kana zaune kai ko sai Ka kamo wata tasha daga cikin tashoshin nan ko Makka ko yana kace Allahu akbar, ya ana ta dawafi, ana ta dawafi, ka gane ko? Shi kuma dan karkara ne, ba kawo ne ko ba gani yake ba, sai ce kai mutanen nan na karkara ne sai da mutane, wai ka ji wai Makka yake gani yau ne, shi yana nan zane, shi ba taɓa sanin ana ganin Makka ba ko? To kaga abin da ya sha da hankalin shi, shi yanzu ka kwatanta mai ba da za ya gane. To irin abubuwan da za in an kwatanta abubuwan lahira, to gaskiya ba abin da ke magana su sai imani. In ka tafi manzon Allah ya magana ko Allah ya magana, abin da ake so ka sa imani gaba ba hankali ba. In imanin ka yarda ya gano falala, in imanin ka ya gano, hankalin ka ya gano falala, in imanin ka ya gane ko hankalin ka bai gane ba, falala alhamdu, sai a ci gaba. Yanzu in ka ce alwala, ana yin alwala ne saboda tsafta, sai mutum ya tambaye ko idan Allah saboda me yake alwala? A yau kai ko wane ne ko ta unguwa za ka yi alwala, ka wanke jikinka, ka wanke hannuwanka, ka dai ka ɗan wanke jikinka ka dai ko a ƙwarai ko ai tsafta ce, saboda za a shiga masallaci, za a haɗe da yan uwa, ya kamata a tsafta. Ya ka ce to in ba ruwan a ɗebi ƙasa a goga ga fuska. To nan ko me za ka gane kenan? Eh, sai ci hankalinka ya ce saboda tsafta. To yanzu nan sai aka ce to tun da ba ruwan a ɗebi turbuwa a goga ma fuska sai a fito. To kuma nan hankali ya gani, kaga sai imani kawai ko? To saboda haka abubuwa ko an san su ko ba gane su ba, a yadda manzon Allah ya faɗa, an yadda ko an gane ko ba gane ba. Saboda haka shi ne imani. Dama ba wai sai an yanzu kabari ba sai a ce ma in ka sa mutum kabari ba za a faɗa da kabarin matuƙar ganin shi gabas da yamma iyakan hangen shi za a faɗa da kaga mun yadda haka manzon Allah ya gaya mana. To saboda haka amma sai mutum ya ce a ai ba wannan. Yanzu su masu yin wannan inkarin ko azaba kabarin sun ce ba ai jihudi ne, wai ai sai ka buɗe kabarin ba ka ga komai ba. Wai ma cikin wa'azi cikin ake magana wai sai ka buɗe kabarin ba ka ga komai ba. To mu ne tunda manzo Allah ya ce ana yi fadala hawo shukuru da tambaya cikin kabari, wallahi a hankali abubuwa sun kai inda ko da tambaya cikin kabari da azaba kabarin duk ana ƙaryata su kuma ana kawowa duk wannan magana tauhidi da risala yi wa anna kaza wa anna kaza haqqu wanda malamu ke cewa ma wa min ma yajibu al-iman bihi wal i'tiqad bihi lil mukallaf anna kaza haqqu ko wannan ma ashhadu anna alladhi ja'a bi muhammadin haqqu wa anna al-jannata haqqu wa anna an-nara haqqu wa anna sirata haqqu wa anna al-mizana haqqu. Ga sunan. To duk yanzu mu sai yanzu muke gane ashe da ake ce ba lalle mu tabbatar da gaskiya ce, ashe akwai masu cewa ƙarya din ne ba dan wani abu saboda lokacin bai yi ba, yanzu gashi Allah ya kawo su gaban mu suke cewa ƙarya ne. To saboda haka kama suna bai da fa'ida, amma dai in kai magana da mai hankali to shi ya san masu abu, tunda zai kowa san abubuwa da ga suna gudana ko in ka tabbatar da manzon Allah ya faɗa abu ka buɗe cikin littattafai ka gani, to ka tabbatar da yanzu dan wani ya zo ya ce ba wani yanzu wanda ke shi wannan lokacin ya zo shi ya fahimta shi ba haka ba ne, a ka amfani da fahimtar na da wuri, malaman ka na da wuri su zo ma da suka rubuta littafi sama ga shekara 1000 da wani abu, kuma yanzu mutum shi bai je gidan kowa ba, tsoron Allah kowa, kawai ya zo ce wannan abin ƙarya ne. To gaskiya a hankali da wannan abubuwan ƙwarai da gaske. Bismillah malam ya ce wa zalika qurbul qiyamati ba'da nuzuli Isa, bayan sauko annabi Isa. Wai sai su ce to in ka yadda Isa zai sauko, kai ma ka zama Kirista kenan. Ah, mu annabi ya gaya mana annabi Isa zai sauko, kuma har cewa ya ga inda za a rufe shi. Wai sai a ce kuma to in ka ce annabi Isa ya sauko ya zo ya zama ƙarƙashin manzon Allah, to ya za a kenan yana annabi kuma ya dawo ba annabi ba? A'a, shi daraja biyu zai samu, ya samu darajar cewa shi annabi ne, annabi Isa can lokacin shi, kuma yanzu ya samu shiga cikin al'ummar manzon Allah. Kaga ya samu abin da annabawa ke ta buri su samu, shi Allah ya bashi.
نعم.
Kamar na kaliman lahi law kana wahid min ummati khairal khalqi zaka maqala. Saboda annabi Musa ma ya buri ya zama cikin al'ummar manzon Allah, shi annabi Isa gashi ya samu. Wa halaka dajjal, bayan halakar dujjal, yayin da dujjal zai zo
حين يأتي ويمكث 40 يوما.
ya zauna shi kwana 40 bisa ƙasa,
يوم كسنة
amma rana ɗaya kamar shekara ɗaya,
ويوم كشهر
ba wani rana kuma kamar wata ɗaya,
ويوم كجمعة
wata rana kuma kamar sati ɗaya,
وسائر أيامه كباقي الأيام.
amma sauran kwanuka kamar sauran kwanuka yadda aka saba da su.
وفي الحديث فقلنا يا رسول الله اليوم الذي كسنة
Ya zo cikin hadisi, sai muka ce, ya manzon Allah, to ranar da za ta zama kamar shekara guda,
يكفينا فيه صلاة يوم
Sallah rana ɗaya ta ishe mu?
قال.
Ya ce a'a, a kadir lahu kadar ku dai ku gargada ku auna ku aikata gwargwadon yadda zai faru.
قلنا يا رسول الله.
To an ce zai game ƙasa, dujal in ya zo zai je ko ina. Muka ce ya manzon Allah.
وما إسراؤه في الأرض؟
To ya za a yi irin wannan tafiya bisa ƙasa? Su sabai an ce cikin ranar cikin kwana 40, amma zai game duniya ko ina sai ya je. To ya za a yi? Su suna ganin in ka tashi da tsakanin Makka da Madina ma sai ka kwana 10 bisa abin hawa sannan kake zuwa. To ya za a yi dujal ya kai ya game duniya cikin kwana 40?
قال كالغيث.
Ya ce ai zai dai kamar girgije istadarat rihu da iska ya sanyo shi gaba. Yanzu jirgi ba ya kamar girgije ba? Eh, in ya hau ba bisa yake tafiya ba? Kaga manzo Allah kamar kwatanta masa jirgin sama zai hau kenan ko? Kuma ga kayan alatu ga kayan sadarwa yanzu da an yi abu China ko Makka ko ina ko America yau ba sai kowa ya sani ba. Eh, ta ko ina ko ina da sadarwa da ke hannun kowa yanzu ba sai game duniyar da shi ba.
فينزل عيسى
Sai Annabi Isa ya sauko shi ma
على منارة بني أمية
a bisa wata hasumiya nan da ke Baitul Maqdis ta Bani Umayya wadda ke gehen Dimska.
شرقي دمشق. عليه حلتان.
Shi Annabi Isa sanda zai sauko yana da ka shiga biyu irin ta shiga mutanen Misra.
ممسرتان. فيقتله.
Shi zai kashe dujal, shi Annabi Isa.
ثم يخرج يأجوج وماجوج
Duk yana daga alamun ƙarshen zamani ya juju ma juju su fito daga wannan toshewa da Zulkarnain ya masu.
من السد فيحصل للخلق جدب عظيم
To za su cinye abincin mutane su ya juju ma juju, sai a samu wahala abinci mai girma.
حتى تكون رأس بدور ثورنا
Sauri a kan sa ya zamo
خيرا من 100 دينار.
shi ya yi daga dinari 100.
ثم يدعو الله عيسى.
Sannan Annabi Isa ya roƙi Allah
فيرسل الله عز وجل نقم
na ƙarfa, sai Allah ya aiko da wata cuta za ta same su ya juju ma juju cikin wuyayensu,
في رقابهم فيهلكون جميعا.
duk sai su halaka baki ɗaya. Fata malaku
رممهم
sai gawawakinsu su cika ƙasa,
وجيء بهم الأرض.
ƙasusuwansu da gawawakin su cika ƙasa baki da saboda girmansu.
فيدعو الله عيسى.
Sai Isa ya kira ka roƙi Allah.
فيرسل الله عليهم طيرا
Sai Allah ya aiko su tsuntsaye ka ana buhuti ka ce wuya sa ko wuyan raƙumi, sai su ɗauke su
فتحملهم وتطرهم حيث شاء الله.
sai su jefar da su can inda Allah ya so, sai su raba mutane da su.
ثم يرسل الله مطرا
Sannan Allah ya turo wani ruwa ya wanke ƙasa daga alamunsu su ya juju ma juju, da irin yadda ƙasa ta ɓaci da warinsu da inda suka rurrube, sai Allah ya sa a yi ruwa, ruwan zai wanke wurin.
فيغسل الأرض من آثارهم. ثم يقول الله للأرض أنبتي ثمرك.
Sannan Allah ya ce ma ƙasa, ke ƙasa ki tsirato da ki tsirar da dukkan tsirinki, shine ƴaƴan itacenki.
فيكثر الرزق جدا ويستقيم الحال لعيسى
Sai arziki ya baita ƙwarai, sai hali ya daidaita ga Annabi Isa wal mu'mini da mu'minai su zanna cikin hali kyakkyawa.
وبينما هم كذلك
To ana nan cikin wannan hali, dujal ya zo ya tafi, ya juja ma juja sun zo sun tafi, sai Annabi Isa kuma ya zo, shi ma Annabi Isa sai ya rasu, sai a kai shi a rufe shi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
إذ
Da wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Abubakar da Umar bishara, ya ce za ku tashi tsakanin annabawa guda biyu.
نعم.
Ni ku tashi ina dama ku, ku tashi ku kuna tsakiya, Annabi Isa na hagu.
نعم.
Haka za ku tashi ranar kiyama.
إذ بعث الله
Rihu iz ba asallahu alaihim rihan layyinatan, to sai Allah ya turo wani iska mai daɗi
تقبل روح كل مؤمن
wadda za ta karɓi ran kowane mumini wa musulmin da musulmi.
وتبقى شرار الناس
Sai Allah ya aiko iska mai daɗi, wani iska mutuwa ta zo duk wani mai imani sai ya mutu wannan lokacin. Dan dama ƙasa ba duniya ba ta tashi sai a bisa lalatattun mutane. Wata buƙa shirarin nasi, lalatattun mutane su wanzu bisa ƙasa
يتهارجون في الأرض
suna taɓanna suna kashe-kashe bisa ƙasa.
كتهارج الأمور.
Ka ce yadda jakkuna ke yawo suna abin su ba kunya, haka su ma suke ta abubuwan da suke yi.
فعليهم تقوم الساعة.
Haka ƙasa za ta tashi Bisa lalatattun mutane. La taqumu sa'atu illa ala ashrarin nas.
نعم.
La taqumu sa'atu wa ala wajhi al-ardi man yaqulu Allah. Sai an waye gari tun daga fara hudowar rana har rana ta faɗi ba samu wanda ya ce Allah ba, ba samu wanda ya ce la ilaha illallah. Duk duniya ba.
مم.
Ko wallahi Allah ba ce ba. Kaga ana wallahi Allah ko na rantsa da Allah, ai akwai sauran imani amma san akwai Allah. Ka gane ko?
مم. نعم.
Yanzu muna ko hira ake zaka ji ana wallahi ko aka Allah ko aka kaza aka kaza na rantsa da Allah. To wannan ko haka ba a cewa.
مم.
Mutanen kawai an kama shagalin gaba. Yanzu masu zuwa China ai duk haka ake can ko? Mutum ba sai a je can wajen har ai wata baka ji an ce Allah ba, baka ji an yi sallah ba, duniya kawai aka saba gaba.
مم.
Su ba ruwansu. To duk haka za a koma.
وبين موت عيسى
Tsakanin mutuwar Isa
والنفحة الأولى
da busa ta farko.
120 سنة.
Malam Sanusi ya taɓa zuwa Lagos. Ya je Lagos ya ce kai Lagos ana hidima. Ya ce in ka je wani wurin sai ka gama kamar Allah bai kwana ba ba. Wai yadda kowa ke shagalin gaban shi.
مم.
Ka ce ma ba a da'awa ta manzon Allah.
الله.
Kowa kawai ka ga Lagos ma mace kenan ko? Ya to na ga kaje ƙasashe ce ya ce ka ce ma yadda kowa sauka gaban shi yake.
مم.
Ya ce sai ka ce ma ba da'awa ta manzon Allah.
مم.
Ƙwarai da gaske. To kowa sabga duniya kawai saba gaba.
مم.
Ƙwarai da gaske.
الله. وبين موت.
To an kai haka za ka ga sabga duniya kawai ake.
مم.
Ba sabgar lahira ko kaɗan sai hidimomin kowa sai hidimomin gaban sa yake. Wa baina Isa, wa baina mauti Isa, tsakanin mutuwar Annabi Isa wannan fat da busa da za a yi ta farko
والنفحة الأولى 120 سنة،
shekara 120 za a ƙara.
لكن السنة بقدر شهر،
Amma kowace shekara guda da shahar gwargwaron wata guda nan da nan sai ta zo.
كما أن الشهر بقدر جمعة،
Kamar yadda wata zai koma kamar juma'a guda. Yanzu da an tashi kawai da sati ya wuce sai ka ga nan da nan ya zo, da wata ya zo sai ka gani, da shekara ta sai ka nan. To haka abubuwan za su ta ƙara takaicewa suna gajarcewa.
والجمعة بقدر يوم،
Ita kuma juma'a sati ya koma kamar wuni ɗaya.
واليوم بقدر ساعة،
Rana ɗaya ta koma kamar sa'a ɗaya.
فيكون بين عيسى والنفحة الأولى
Zai zama tsakanin Annabi Isa da busa farko
قدر 12 سنة من السنين المعتادة.
ashe kamar shekara 12 ce daga shekarun da aka saba da su.
وفي الحديث:
Ya zo cikin hadisi.
لا تقوم الساعة.
Hatta tarau qablaha ashara ayatin.
نعم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sa'a alkiyama ba ta tashi, kiyama ba ta tashi, duniya ba ta karewa. Sai kun ga alamomi ayoyi guda 10 waɗanda za su zo kafin tashi alkiyama. Su wane ne? Sai kun ga hayaki.
الدخان
Sai kun ga dujal.
والدجال
Shi kuma dujal kafin ya zo sai an samu dajjalai ƙanana waɗanda za su share mai hanya.
والدابة. سبحان الله.
Masu kiraye-kiraye suna bi suna ta irin wannan abubuwan da kan ka saba da abu ga yadda yake cikin addini, kawai sai wani ya zo ya ce ma ga yadda yake. Ya wuce wa'annan mutane, shi kuma wannan ya zo ya ɗebi wannan, shi kuma wannan ya zo ya ɗebi wannan.
مم.
To duk sun share ma dujal hanya. Da ya zo da abin da ya ce sai a yadda.
مم.
To yanzu kai da jin yadda wasu ana ta sokana cikin addini amma suna yadda, ai ko dujal ɗin ya zo su yadda.
الله أكبر. عليك.
Sai ka ga mutum wai abin da aka sani da uban shi da uwayen da kakannin shi da abin duk haka aka sani cikin addini, Qur'ani ya zo da shi, hadisi ya zo da shi, amma kawai sai wani ya sha ya taɓa ganganu ya ce abin nan ba gaskiya ba ne. Ko ga mutane suna taimaka kabbara za ce haka ne, haka ne, Allah ya kiyaye ka.
مم.
Ka gane ku? To yanzu in dujal din ya zo shi ma kana ganin in ya zo ce haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.